Shi kusa mafarki yana da abu da yawa. Mutumin da ya gan shi shi kuma ya zo yana ya ɗauko allo, ya ɗau alƙalami yana rubuta Suratul Baƙara, ko misali akan allo na makaranta na jikin bango, ko kuma akan ƙasa, ko kuma dai akan allo na karantawa haka irin wanda ake karatun allo da shi, ya gan shi yana rubuta Suratul Baƙara, da shi kuma wannan ana nuna masa zai nemi ilimi ne. In kuma mai neman ilimi ne, yana neman ilimi, amma in Allah ya yarda manufofinsa a cikin harkar ilimin nan da ɗaukaka da ilimi da yake buƙatar samu, insha Allahu rabbi zai kai zuwa ga a inda yake buƙata insha Allahu. Zai zama wannan mafarki shine za mu raba shi biyu ko mai duba
Ai mai tsawo ɗaya sai a yanka shi.
To alhamdulillahi, wadda ya gan shi ci gaba, ya gan shi yana karanta Suratul Baƙara, ya fara karatunta, amma bai kammala karatun Suratul Baƙara ɗin ba, to shi wannan ana nuna masa zai fuskanci wasu abubuwa masu wahala. Ma'ana ka fara karanta Suratul Baƙara sai ka gajiya baka ƙarisa ba, to wannan zaka fuskanci abubuwa ne masu wahalarwa, amma dai insha Allahu rabbi ana nuna maka cewa ba mamaki in kai addu'a Allah ya sauƙaƙe maka wahalar. Amma dai fara karanta Suratul Baqara ba a gama ba yana nuna mutum zai fuskanci ƙalubale ne da wasu wahalhalu na rayuwa insha Allahu. Wanda kuma ya ga yana karanta Suratul Baqara, yana karanta amma baya fahimtar ya yake karatun, ko yana karanta baya fahimtar ma'anoninta, haka gashi nan dai yana karatu, wannan a'udhu billahi minal bala'i, Allah ya kiyaye shi, zai fada wata jarrabawa ne, wata masifa ce za ta sauka masa. Don kusan shi karatu, ka dinga karatu baka fahimtar karatun, ko karatun baya fita da kyau, to kawai karatu ne wadda yake nuna shari'a ba ta son sa. To a mafarki ka ganka kana irin wannan karatun, to masifa za ka fada. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, sai a yi addu'a. Wanda kuma ya gan shi yana karanta suratul, ana karanta masa Suratul Baqara, amma kuma ya iya mai da hankali akan karatun da ake yi din. Shi kuma wannan ana nuna masa zai fuskanci cutarwa ne daga gurin wani mai mulki ko sarki ko wani dai daga cikin masu mukami, walau ko da ma'aikaci ne na gwamnati, irin ma'aikacin ɗamara misali, to zai ɗan fuskanci wulaƙanci ko cutarwa ko kuma azabtarwa daga gurinsa, ko kuma idan ba daga gunsa ba zai fuskanci wata jarrabawa ta azabar Allah a cikin rayuwarsa. Don haka shi ma addu'a ne gare shi zai a karanta Suratul Baƙara. Kuma mutum ya gan shi a misali yana karanta Suratul Baƙara amma yana jujjuya ta ba yanda asali yake bai, kamo nan ya hada da nan, ya kamo nan ya hada da nan, yana ji kaman karatun baya yin yanda ake so, ya harrafa ta, yana juya abubuwan ko yana ɓata ayoyin haka. Shi ma wannan ana nuna masa ya nemi tsarin Allah ne, zai shiga wata fitina a cikin rayuwarsa kuma zai aikata wata bid'a a cikin rayuwarsa. Mutumin da ya gan shi yana karanta Suratul Baƙara a sau 40 haka a cikin baccinsa, misali bacci ɗaya ne ya nuna ma ka karanta Suratul Baƙara, ka karanta, ka karanta sai da kai sau 40, to wannan abin da ake nuna masa zai buri yake da shi a rayuwarsa. To shi ma insha Allah kuma rabbi zai isa zuwa ga manufarsa, burinsa zai cika insha Allahu. Wanda kuma ya yi mafarki ya gan shi gashi nan yana karanta Suratul Baƙara, yana rera ta a cikin baccinsa, karatun yana fita normal ba wata matsala, karatu yana fita yana rerawa da murya mai daɗi. Shi wannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi ne, idan matsala ta abinci ne zai fita, in matsala ta kuɗi ne zai fita, zai shiga cikin wani alheri ne na Allah da nasara da albarka, Zai samu wani abin da yake buƙata a cikin rayuwarsa insha Allahu. Wasu malaman kuma suka ce wanda ya gan shi yana karanta Suratul Baqara a cikin baccinsa, idan mutum ne wadda ya zama yana fama da lamari na iska ko yana fama da lamari na kamar makirci da aka yi masa ta hanyar iska, to ana nuna masa tsira ne daga cutarwar wannan sihiri ko tsira ne daga cutarwar wannan iska. Insha Allahu rabbi zai fita, zai kuma zuwa ga hali mai daɗi, hali mai kyau irin wanda yake so. Sannan idan har mutum ya gan shi yana karanta Suratul Baqara, to wannan abin da ake nuna masa ya samu wata matsala ne, la'alla iskokai sun ɗan shigo mar da wani abu wanda baya so, to amma da insha Allahu rabbi Allah zai kiyaye shi daga sharrin wannan iskokai, ba shi da matsala insha Allahu. Wanda ya gan shi kuma yana karanta Suratul Baqara, gashi nan a cikin ɗakinsa yana karantawa saboda kore iska. Misali ya gan shi yana karanta Suratul Baqara a cikin baccinsa saboda kamar dan ya kori iska a ɗaki. Misali a baccin ya yi mafarki ɗakin yana da iska ko gidan, sai mafarki yana ta karanta Suratul Baqara dan ya kore wannan iska. To shi ma wannan ana nuna masa cewa zai samu kariya daga da shi da iyalansa, zai samu kariya daga wata matsala ta iska. Sannan kuma idan yana fama da talauci ko wasu illoli masu takura rayuwa ko kunci, insha Allah kuma rabbi shi ma ana nuna masa wannan lafiya lafiya zai fita daga wannan matsala insha Allah. Wanda kuma ya gan shi yana karanta Suratul Baqara, misali a wasu iskokai haka sun kama jikin wani ko akan wani abu, shi ma wannan ana nuna masa tsira ne daga sharri, sannan tsira ne daga cutuwa da yake samu daga gurin wasu mutane insha Allah. Mutumin da kuma ya gan shi yana karanta Suratul Baqara saboda misali maganin iska ko shafar aljani ko wani abu, to idan yana da wasu illoli ko wasu nau'o'in cututtuka, ko da ba na iska ba ne, ko da ba na iska ba ne, insha Allah kuma rabbi bayanin da ake bashi zai samu tsira daga wasu matsaltsalu da yake fama da su insha Allahu a cikin rayuwarsa. Wanda kuma ya gan shi yana gogayya, yana ta fama da wata matsala ta da wani misali wani mutum wanda yake da matsala ta iska, misali ga mutum ne da aljani ya buge shi ko mace da aljani ya buge ta, kana ta fama kuna ta kokuwa da shi har ka kai ka fara karanta masa irin Suratul Baqara ko kana mar karatu na Suratul Baqara, to wannan ana nuna maka cewa kai din wata rana daga cikin ranaku Allah zai ba da iko ka taimaki wani daga cikin mutane insha Allahu. A karanta Suratul Baqara kenan yana nuna aljanu za a kore su daga guri, sannan nasara akan makiya, sannan kuma a karanta rubuta Suratul Baqara iya nuna tsira daga sharri kala-kala na iskokai da wasu abubuwa na rayuwa. Don haka karanta Suratul Baqara albarka ne, nasara ne insha Allahu. Sannan in an yi mafarki ana karanta Suratul Baqara, tsira ne daga idan mahasada da kuma sharrin mahasada, sannan kuma wani alama ce ta mutum zai samu kuɗi mai yawa insha Allahu rabbi. Zuwa nan muka ga ya kamata mu takaita muku bidiyon saboda bidiyon kar yayi yawa sosai, kar ya zama yayi yawan da bibiyarsa zai ba da wahala. Insha Allah kuma rabbi ina ga bidiyon zai zama 1 and 2 ne, ko da lokacin da za mu ɗora muku a shafi na YouTube. Insha Allah kuma rabbi zai zama bidiyon 1 and 2 ne, sai zama a yi ƙoƙari don bibiyarsa insha Allah kuma rabbi za a samu irin bayanai gamsassu da wasu abubuwa da zuciya za ta yi daɗi akan mafarkin Suratul Baqara. Wannan shine, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.